Ta ɗara dukkanin ƙabilu.
Ƙabilar Hausa ƙabila ce mai alfarma.
Ƙabilar Hausa ƙabila ce mai tarihi. Mun yi alfahar domin Hausa ta zaga ko'ina. Dole mu yi san barka domin Hausa ta ɗara dukkanin ƙabilu.
Ƙabilar Hausa ƙabila ce mai alfarma.
Yanzu haka dai hankula sun fara kwanciya a biranen Kamaru da suka hada da Duwala, cibiyar kasuwanci, Yawunde, babban birnin ƙasar, da ma garuruwan Garwa da Marwa da ke yankin arewacin ƙasar Kamaru, biyo bayan rikicin da ya barke bayan sanar da shugaba Paul Biya a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa, lamarin da ya janyo magoya bayan madugun adawa Issa Tchiroma Bakary fitowa kan tituna domin nuna fushinsu. Ko da yake yankin yaƙin yanzu dai ana zama zuwa yanzu dai ana zama ne na ɗarɗar da kuma tsoro, yayin da al'umma ke ganin cewa komai ka iya faruwa, yayin da kayayyakin masarufi su ma'ana su ɓangaren suke ci gaba da yin tashin gaurin zaɓe. Insha Allah wannan shine batun da za mu mai da hankali a wannan zaure na Afirka mu a yau tare da Muhammad Awal Garba. Masu kula da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Fatima Hassan kamar yadda kuka sani. Barka da kasancewa tare da ku a zauren Afirka mu a yau. Yau da ni zan ja ragamar shirin tare da Muhammad Awal Garba, wanda shine zai yi mana fashin baki dangane da abubuwan da suke ci gaba da faruwa a ƙasar Kamaru. Kamar yadda kuka sani dai, an gudanar da zaɓen shugaban ƙasa ranar 12 ga watan Oktoba, wanda kuma aka sanar da sakamakon zaɓen ranar 27 ga wannan wata na Oktoba da muke ciki. To sai dai sanar da sakamakon zaɓen ya zo tare da rudani, yayin da al'umma dai ba su amshi sakamakon da hannu biyu biyu ba, inda suke ganin dai an yi maguɗi, wanda an ba wa wani shugaba ne wanda ba shi ba ne ya cancanta, kuma ba shi ba ne ya lashe zaɓen. Za mu yi Mama Awal Garba zai mana fashin baki dangane da yanayin da ƙasar Kamaru ta tsinci kanta a cikin kwanakin nan. Mama Awal Garba, barka.
Yawa, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da fatan kiyaye lafiya.
Alhamdulillah. Duk da dai kwana biyu mun kasance cikin wani irin yanayi, amma dai alhamdulillah. To Malam Awal, an gudanar da zaɓe, kuma sannan tun kafin ma a sanar da sakamakon zaɓen an yi ta cece kuce. To bayan sanar da sakamakon zaɓen kuma al'umma ba su karɓe shi hannu biyu biyu ba. Me yake faruwa?
Eh to, abin da za mu iya faɗa a nan shine, na farko mun san cewa ƙasar Kamaru an gudanar da zaɓe na shugaban ƙasa. Dama mun san zaɓen zai zo da tada jijiyar wuya, tunda yake yadda aka ga shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya kamar ya sha shekaru a duniya. Mutum da aka ce shekaru 92 zuwa da uku, aikin ga gaskiya mutane suna ganin kamar ba shine ke tafiyar da akalar ƙasar ba. Duk da cewar Issa Tchiroma Bakary yana ikirari tun daga gidansa cewa shine lashe zaɓen, amma hukumomin ƙasar Kamaru su ba su yarda da wannan maganan ba, kuma ba su yarda da cewar su ne suka ko kuma su ne suka bashi izini ya faɗa ba, domin lokacin da ka faɗi sakamakon zaɓe daga gidanka, baka faɗa a hukumance ba, ko baka bari hukumar zaɓe ta faɗa da kanta ba, ko kuma wanda suke da alhakin faɗan sakamakon zaɓe sun faɗa da kansu ba, su a Kamaru suna ganin cewa a gaskiya hakan bai yi ba. Domin in kika kula, tun ranar 12 ga watan Oktoba da muke ciki, bayan an kammala kaɗa ƙuri'u, hankali ya fara tashi a ƙasar Kamaru, inda ake ganin cewar a wannan wajen ma an fara maguɗi kamar yadda 'yan adawa su suke faɗa. Amma su gwamnati suka ce a'a, su ba wannan ba ne, an yi zaɓe lami lafiya, an gama lami lafiya. Kuma masu sanya idanu na duniya su ma suka ce an yi lafiya, an gama lafiya. Amma lokacin da aka je haɗa hancin zaɓe, a nan ne a gizo ke saƙa. In na ce a nan ne gizo ke saƙa, a nan ne su waɗanda suke jam'iyyar ko 'yan adawa na ɓangaren Issa Tchiroma, wanda aka ganin cewa kamar shine babban ɗan adawa a ƙasar Kamaru yanzu, ya nuna cewa a'a, shi fa zaɓen nan shi aka zaɓa. Kuma aka ce a jira har zuwa 27 ga watan 10 nan da muke ciki. Yanzu an jira, bayan an tada ɗan wasu rigingimu, aka koma kuma aka jira, ana faɗa sai ƙasar Kamaru kuma ta ɗiba.
Tun kafin ma a faɗa dama ƙasar ta
Dama ta fara, amma kuma ana faɗa sai kuma al'umma, ko da yake shi Issa Tchiroma Bakary dama ya riga ya faɗa, ya ce idan kowa ya fito kan hanya, yaro da babba, birni da ƙauye, Unguwanni a fito.
A yi zanga-zanga ta lumana.
A yi zanga-zanga ta lumana. Amma me a bayan zanga-zanga ta lumana ɗin? A nan ne matsala. Issa Tchiroma Bakary, in ma an bashi ya ja ƙasar Kamaru, ni na tabbatar ba zai so a yi irin wanda abin da aka yi ba. Saboda me yasa? An ci mutuncin mutane, an zalunci mutane waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Shaguna, a wajen da ake sai da mai, yanzu hakan nan ka je ka sha mai ya zama ka matsala, kowa na tsoro. Ka je ka sai abinci ya zama ka matsala, kowa na tsoro. An yi kwana 2 zuwa 3 ana rufe a gida. 'Yan iska ne kawai suka fito kan hanya, su ƙona wannan, su kashe wannan, su daki wannan. A kan me? Mu ba 'yan siyasa ba ne. Kai wanda ka fito ba ɗan siyasa ba ne. 'Yan siyasa ku bar su da abinsu, tun da yake akwai kotun Allah ya isa.
To amma ai Mama Awal, su suna ganin su waɗanda suka fito kan titunan gani suke yi ba a ba su abin da suka zaɓa ba, shi ya saka suka fito kan tunda sun bayyana wannan sakamakon
Yanzu Fatima Hassan, kin kin tabbatar ma suna da katin zaɓe? Wa'annan yaran, wa'annan wanda muka gani a kan hanya, ke wanda ke gani, kin tabbatar suna da katin zaɓe na wanda zaka je ka zaɓi ma shugaban ƙasanka? Suna da shi? Ba su da shi. 'Yan iska ne kawai. Kuma bai kamata yanda Kamaru aka rungumi zaman lafiya shekara da shekaru, ba a taɓa irin wannan ba. Mun ga abin da ya faru a da can, mun ga na yanzu, daban-daban ne, daban-daban ne. Lokacin da Bello Bouba Maigari aka dawo da su, aka yi menene, aka yi menene, aka zo aka ce kaza kaza, sai an yi siyasa, sai menene, duka an yi a Kamaru.
To Mama Awal Garba, biyo bayan dai wannan zanga-zanga, saboda idan ka duba waɗanda suka gudanar da wannan zanga-zanga, yawancinsu kaso 80 cikin 100 matasa ne, ko in ce ma ƙananan matasa, ƙananan yara. To gwamnati a nata ɓangaren, domin idan gwamnati bata ba da umarni ba hakan ba zai faru ba, an yi ta harbe wasu har lahira. Me ya kamata a ce gwamnati ta yi a wannan lokacin?
Amma in kika kula, harbin da sojoji suka yi sai da aka matsa musu. 'Yan sanda zan ce, ba sojoji ba, tunda 'yan sanda ne su ne masu kwantar da tarzoma. 'Yan sanda sun zo suna raka waɗanda suke bore.
Tunda zanga-zanga ba haramu ba ne ko?
Ba haramun ba ne, amma aka yi ta akan ka'ida, kuma ka tambaya in an baka izini ka yi zanga-zanga, ka yi zanga-zanga. In ka yi zanga-zanga baka tambaya ba, ka fito ka ɓata abin gwamnati, akwai fa ka'idodi, akwai shari'a, akwai abin da duk gwamnati ta saka daga shekaru 20 zuwa 15 zuwa 10 zuwa wata 6, duk yana kan waɗannan abubuwan da aka tsara, domin abin gwamnati na gwamnati ne, abin al'umma na al'umma ne. Kuma wannan abin duk ya rataya. Yanzu su gwamnatin ƙasar Kamaru sun juya da abin kan cewa Issa Tchiroma Bakary shi ya kira a yi wannan abin. Kuma ƙarshen maganarsa da ya yi, ya ce ba za su sauke makamai ba, wato ba za su yadda da wannan sakamakon zaɓen ba, kuma sai har sun cimma nasara a wannan tafiyan da ake yi. Faɗa mun da za a cimma nasara?
Madalla Mama Awal Garba, masu kallo kuna ji yadda muke tattaunawa dangane da halin da ƙasar Kamaru ta tsinci kanta a ciki biyo bayan sanar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa, inda aka ayyana shugaba Paul Biya, wanda ya kwashe shekaru 43 yana jan ragamar mulkin ƙasar Kamaru, a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar. To sai dai ɗan adawa, shugaban jam'iyyar FSNC Issa Tchiroma Bakary, har yanzu dai ya ce bai amince da wannan sakamakon ba. Ya zuwa yanzu dai ana ci gaba da zama na ɗarɗar, inda ɗalibai kansu suna zama a gida tun farkon wannan mako, ko in ce tun bayan sanar da sakamakon zaɓen ɗin. Za mu ci gaba da tattaunawa tare da Muhammad Awal Garba. Muhammad Awal Garba, yanzu shi kanshi shugaban jam'iyyar na FSNC Issa Tchiroma Bakary, ko in ce ma ɗan adawa, har yanzu har wannan lokacin biyo bayan tashin hankula, zanga-zanga da aka yi, ya bayyana cewa bai amince da wannan sakamakon ba. To ita gwamnati a nata ɓangaren, me kake ganin ya kamata a ce ta yi ganin cewa hankula ba su ƙara tashi ba, domin yanzu haka ma ana zama ne dai na ɗarɗar, komai zai iya faruwa? Me gwamnati ya kamata a ce ta yi?
Gwamnati gwamnati ce, kuma mu muna a kullum muna nuna hannunmu akan cewa gwamnati ta yi gaskiya, ta yi gaskiya akan talakawanta, ta yi gaskiya akan 'yan siyasanta, ta yi gaskiya akan al'amuran da ya kamata a ce an yi gaskiya a kai. Gwamnati, abin da ya sa duk wani abin yake, wato yake kwan gaba kwan baya, sai na ce gwamnati ita tana ganin cewa tana kan hujjojinta akan cewar, don in kika kula magana da ministan cikin gida yake yi a koda yaushe, yana ce an yi zaɓe lami lafiya.
Kuma sun bari an yi zaɓe, kowa kuma ya san cewa an yi zaɓe. Kuma an zo an ba sakamakon zaɓe a hukumance. Don a lokacin da aka ba sakamakon zaɓe, 'yan uwan Issa Tchiroma, wato wannan ce 'yan adawa, a take waɗansu daga ciki suka fara miƙa murnansu ko kuma suka taya shugaban ƙasa murnan cewa ya lashe zaɓe a take a lokacin. Don mun gani kai tsaye. Shi a lokacin, ni a wajena, sai Issa Tchiroma Bakary ya ce zai shiga kotu. Duk da cewa mun san cewa kotun nan kotu ce wanda yake ganin cewa ba za ta yi masa adalci ba, amma abin da ya kamata a ce Issa Tchiroma Bakary ya lura, duniya na kallon wannan zaɓen, duniya na kallon Kamaru. Yanda ya kira cewa a Majalisar Ɗinkin Duniya, Majalisar Gamin Kan Turai, Majalisar Gamin Kan Afirka su shigo zo su yi wannan magana, da ni a wajensa sai in tura wannan magana wajensu. Saboda me? Ai an ga gangamin zaɓen da yi, an san cewa ya haɗa mutane. Amma a ina ake magana, a ina ake fitar da ƙarshe? Shine a akwatin zaɓe. Akwatin zaɓen nan 32,000 zuwa da uku a ƙasar Kamaru. Yawancin rumfunan zaɓe, 'yan adawa ba su da wakilansu. Abin da ke kawo matsala kenan. Su kuma waɗannan masu sa idanu wanda za su kawo musu takaddunsu, fom su na cewa ga abin da muka ɗauko a wajen sakamakon zaɓe, su kawo matattaransu, su nasu, su aika wa su hukum nasu na kansu, ba na jam'iyyarsu. Su mutanen Issa Tchiroma ba su cika ƙasar Kamaru da wannan ba, amma mutanen shi shugaban ƙasa Paul Biya, su kuma duk yadda kika sani a ƙasar Kamaru suna da mutanensu da suka sanya musu idanu, kuma an ɗauko takardun an kawo musu su, da wannan suka yi amfani. Ba wai muna cewa a'a ba a yi maguɗi ko kuma an yi maguɗi, mu ba mu sani ba. Amma su yadda suka nuna, shi da yake maganan ya tabbatar da cewa a duk ƙasar Kamaru yana da wakilai ko bayi da su.
To, madalla Mama Awal Garba. Ya zuwa yanzu dai, a duk lokacin da aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasa, ƙasashen da ke maƙwabtaka ko ƙasashen da ke ƙawance da ƙasar da aka gudanar da zaɓe dole ne kaga suna miƙa saƙon murna da taya shugaban da ya lashe zaɓen shugaban ƙasa a wannan ƙasar. Ya zuwa yanzu dai mun ga shugaban ƙasar Gabon da kuma na Chadi sun bayyana, sun yi wa taya shugaba Paul Biya murna. To shi al'umma suke tambaya kansu cewa shin cewa ƙasar Kamaru dai bata da ƙawaye ne? Saboda yawancin ƙasashen da ya kamata a ce sun taya ta murna ba su taya ta murna.
Ina ga wataƙila jiya kin bacci da wuri.
A'a, wannan abin da al'umma suke so su ji.
A'a, ba su, mu mun gani.
Su da waye suka taya murna to?
Na ga Morocco ta taya Kamaru murna. Jiya na gani a labaru. Na ga Algeria ta taya murna. Na ga Chadi ta taya murna. Na ga ƙasar Guinea Equatorial sun taya murna. Na ga waɗansu daga cikin manyan duniya sun taya ƙasar Kamaru murna.
To idan ka duba ɓangaren Majalisar Ɗinkin Duniya, kamar yadda ka bayyana mana yanzu, shi Issa Tchiroma Bakary ya yi kira da Majalisar Ɗinkin Duniya kar ta yarda a yi maguɗi a wannan zaɓen da aka gudanar. Ya matsayinta da ma ita ƙungiyar Tarayyar Turai?
Kisan mu a koda yaushe irin wannan ƙungiyoyin ba ma goyon bayan su. Abin sa ba ma goyon bayan su, ƙungiyoyi ne na duniya, amma su akwai abin da suke nema a bayan kowace ƙasa. Har yanzu ba su fito ƙarara, sai dai sun yi shagube ga shugaban ƙasan Kamaru cewan maganan zaɓen nan a yi adalci, a daina kashe mutane. Ba su ce a ba wa Tchiroma ba, sai suka ce a yi adalci. Kuma hukumar zaɓe Ba su karkata ko ina ba.
sun tsaya a tsakiya.
Su kuma ƙasan Faransa mun san menene su, sun fito fili sun ce ba za su yi saurin taya shugaban ƙasa murna ba, kamar yadda muka samu a waɗansu. Amma jiya kula jiya a labaru, a ƙungiyar tantance labaru na ƙasar Kamaru sun fito ƙarara sun soki waɗansu gidajen talabijin na duniya, wato kamfanin dillancin labaran duniya kamar na France 24, kamar na RFI, kamar na akwai LC, ICE ne ko LCE ne, sun kalubalance su.
Cewan irin yadda suke yayata abubuwan da suke yin nan, sun ja kunnen su cewan kar fa su ci gaba da irin wani a ƙasar Kamaru. Amma menene ya sa a duniya ba su hangi Paul Biya ba? Sai ki ga lokacin da aka fara wannan matsalan, ai kina ganin France 24, kina ganin sauran sun yi maganan Kamaru? Ba su yi ba. Sai daga ƙarshen nan suka fara shiga cikin magana. Sun ce a 'yan ƙasarsu su bar ƙasar Kamaru. Ai in ƙasa za ta ɓaci, su da kansu ne suke magana, suke bayani cewan to ku 'yan ƙasar Amurka ko 'yan ƙasar Faransa, ku yi sauri ku bar ƙasa, domin ba a san me zai faru ba. In kika kula ta wannan diplomasiya din, za mu ga cewa suna tare da gwamnatin ƙasar Kamaru, domin ba su ce kowa ya fita ba, ba su ce ko sun yanke alaƙa da ƙasar Kamaru ba, ba su ɗora mata wata haraji ko doka ko kuma a waɗansu matsaloli ba. Wannan kai tsaye mutane masu fahimci cewa diplomasiyan ƙasar Kamaru da sauran ƙasashe yana nan yana ci gaba, kuma su sun yadda sun miƙa hannunsu ga shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya, tun da yake na farko ma in kika kula, ƙasar Kamaru da wuya kike jin ana kama sunanta a duniya ko a manyan kafafen sadarwa na duniya, sai dai a yanar gizo-gizo, wanda yake 'yan ƙasar Kamaru suke ƙasashen ƙetare su ne suka fi yawan a azazzama matsalolin da cewa kaza ya faru, kaza ya faru, kaza ya faru. Amma mu me matsalar mu? 'Yan siyasa su je su yi matsalolinsu na siyasa, mu talakawa mu zo mu yi matsalolin na talakawa. Domin duk abin yau idan 'yan siyasa suka haɗu, in abin su ya kyau, ba za su taɓa kiran wani talaka ba. Idan kuma abin su in za su ci roman su ko za su sha roman su, ba za su taɓa kiran wani ba. Amma lokacin da ta ɓaci, za su kira su, su ce su zo kan hanya. To kin ga zuwa kan hanyar nan ba wani za ya ɓarna ba, dan talaka za ya ɓarna, talaka za ya ɓarna. Su kansu masu jan ragamar mulkin ba sa nan a ƙasan, 'ya'yansu ba sa ƙasan, ba kowa a ƙasan. Saboda haka ni abin nake faɗa, ko mutanenmu ko talakawa irinmu, ko mu yi karatun ta nitsu, mu dawo mu zo mu zauna mu hange su. Yau idan Paul Biya ya shi ne yake tafiya da ƙasar nan, ba zai kira ni ba, ko ba zai kira ke ba, zai kira kuma 'ya'yanmu ba, sai abin da Allah ya ce zai bamu ya bamu. Idan Issa Tchiroma shi ne yake tafiya da ƙasar nan, ba zai kira kowa ba, shi ma a lokacin zai canja hula ma, domin ba dole ba ne sai ya hira da kai ko ya magana da kai. Inda yana yi da kai, yanzu wani abu ne daban. Ni abin nake faɗa, nake ba wa mutane shawara, nake ba wa 'ya'yanmu shawara, nake ba wa ƙannenmu shawara, nake ba wa yayyunmu shawara, mu yi hankali. Za a ji a raba ka da duniya a banza. Wataƙila kana da wani abin da zaka gudunmawa da zaka ba wa al'ummanka, gudunmawa zaka ba wa jama'arka, gudunmawa zaka ba wa kowa a wannan duniyan, ko kuma akwai abin da zaka yi, to an ji an gama maka da rayuwa.
A taƙaice dai a guji tada zaune tsaye, musamman ma matasa.
Kawai. Kawai.
Madalla, Mama Awal Garba. To Mama Awal Garba, idan ka duba yanzu ɓangaren kayan masarufi, zaka ga kamar jira ake yi, komai yayi tashin gauron zabi, komai ya haura, yayi tsada. Ya kake gani idan aka ci gaba da kasancewa a irin wannan yanayin a nan gaba, me zai iya faruwa a ƙasar Kamaru? Saboda yanzu samun wasu daga wasu kayan masarufin a kasuwa ma kwata-kwata ba a ganin su. Ba a yi wata ɗaya ana wannan halin ba. To idan aka ci gaba a haka, me zai iya faruwa?
Wallahi Fatima Hassan, ba zan ɓoye miki komai ba, wannan ma wato somin taɓi ne, ba mu ga komai ba. Ina jin tausayin mu. In kina ganin ƙasashen da suke yaƙi, su ma fa mutane ne kamar mu. In kina ganin irin abin da suka shiga, matsalolin da suka shiga, ai daga nan, daga irin wannan abin suka fara sannu a hankali. Wannan kayan masarufin ai ma yanzu kina gani, ai da kika je kasuwa ya kika ga tumatur? To gobe ko jibi ko yanda suke cewa kafin a rantsar da shi nan za su sake fitowa za a yi, to wannan kuma daban ne. Yau kin ce tumatur guda uku ko guda huɗu ko biyar jaka 2. Dan Allah dan annabin, an zo an ce an yi wata ana rufe a gidan nan, da ka fito kai kanka za kana bacci kana tsoro kar a shigo maka ta katanga, kar a shigo maka gida, kar a zo a ce, kar a zo a ce, kar faɗa ya zo ya zama yaƙin kabila da kabila. Domin idan ya zama wannan, wallahi ina faɗa miki, mutane ma sai an ci naman su, mutane sai an ci naman su. Don ba da za a yi wannan fasa magazan da aka dinga yi da su ɓata kasuwanni da me me nan, ai ba a yi komai ba in aka ci abin ya ɓaci. Saboda haka muna fata 'yan siyasar nan, 'yan adawa da su gwamnati, su fahimci wani abu.
Su duba talakawa.
Menene ake kira gwamnati?
Talakawa, jama'a su ne gwamnati. Su fahimci cewa idan aka kashe duk Kamaru, wa za su yi wa gwamnati? In aka ɓata Kamaru, wa za su yi wa gwamnati? Yaushe za a je a nemo a ciyo bashin da za a zo a gyara ƙasar Kamaru? Yaushe za a je a ciyo bashin da za a zo a gyara makarantu, a gyara duk abubuwan da ya ɓaci, ruwan sha, wutar lantarki, duka? Yaushe za a je a nemo wannan kuɗin? Yaushe Kamaru za ta biya wannan bashin? Bayan yanzu ma ga matsayin da muke ciki. Ya kamata maganar mulki, mun san cewa giyar mulki giya ce da take bugarwa. Giyar mulki giya ce da take sa mutane su yi abin suka dama, a kashe kowa ma su ba ruwansu ba ne, musamman 'yan siyasa. Mu muna faɗa da babban murya, mutane, al'umma, kar su yadda su shiga wannan wasan, kar su yadda, domin wallahi yanzu muna ganin abincin, mu duba dai kwana biyun nan, ko kare baka gani a kasuwa. Ballantana a fito wanda suka ɓoye abincin nasu ko suka rufe shagunansu, su kansu suna ɗaɗɗacewan kar a shiga a fasa musu, domin in aka kai wata guda ana yi, dole ne a fasa maka shagonka, dole dole, domin yunwa ya kama kowa, kowa san cewa akwai abinci a nan. Zai bari? Wallahi bai zai bari ba. Sabiya da haka shi nake ce miki, wannan abin, wannan tsadan kayan masarufi da yake zuwa mana, wanda muna ganin cewa da ɗan kuɗin ka kalilan sai ka je ka yi cefanen ka ci ka kwanta cikin rufin asiri da kai da 'ya'yanka. Amma a ce wai yanzu muna ganin cewar waɗanda suka ɗan ɓoye, ai yanzu su suke ganin cewa za su iya samun arziki, kuma wannan ba arziki ba ne. Yau idan ana wannan faɗan, ko kana da kuɗi a gida, za ka ci kuɗin ne? Ba za ka ci ba. Ko kana da abinci a gida, zai ƙare. Ko me kake da shi zai ƙare. Sabila da haka wannan masifa da mutane suka shiga ciki, ko da suke da ake nawa mutane a ciki na giyan milki, na cewa dole dole, wallahi mu yi haƙuri mu kai zuciya nesa.
To, madalla Muhammad Awal Garba. Masu kallo da sauraro, kuna ji yadda tattaunawa take kasancewa tare da Muhammad Awal Garba. Ya yi fashin baki dangane da yanayin da ake ciki a ƙasar Kamaru. Kamar yadda kuka ji dai, ya kamata talakawa su ma su fara gyara nasu halayen kafin a isa kan gwamnati, saboda nasu halin shi ma idan ba shi da kyau, shine yake saka ake samun shugabanni ɓata gari ko ba.
Ɓata gari.
Kamar yadda kuka sani dai, a kayayyakin masarufi sun yi tashin gwauron zabi a ƙasar Kamaru, ko in ce musamman ma a nan birnin Duwala. A nan birnin cinikayya ƙasar Kamaru Duwala, yayin da dai al'umma suke ganin ake ƙoƙarin ganin yadda za a tafiyar da rayuwa biyo bayan wannan yanayi da aka shiga mai tayar da hankali. Za mu ci gaba da tattaunawar Mama Awal Garba. Yanzu idan muka sake komawa ɓangaren 'yan siyasa, baka ganin cewa a ce mutum ya kwashe shekara 43 yana tafiyar da ƙasa, wa'adi kuma yanzu na takwas, sannan shi kanshi yana da shekaru 92 da haihuwa a duniya, anya wannan bai yawa ba kuwa? Kamata a ce shi kansa ya samu hutu ba?
A zahiri za mu hangi cewa a Paul Biya ya yi shekaru 43, amma yau daga ƙarƙashin ƙasa har sararin samaniya Paul Biya ne.
A gwamnatin
A gwamnatin ƙasar Kamaru, daga ƙarƙashin ƙasa ba na ce miki.
Ya yi jijiya.
Ya yi jijiya, ya yi kauce, ya yi yaya. Yanzu cire wannan a wannan matsayin, wallahi Fatima, ba ƙaramin bala'i ba ne. Ko da a ce ba mu zaɓa Paul bai samu ƙuri'a ɗaya ba. Domin me yasa? Shi na ce miki giyan milki shegen abu ne. Tun da ke ga a shekarun Paul Biya ya tashi, ana ce bai da lafiya, ana yi masa kiran ya mutu, ana ce kaza, ya tashi ya tafi Marwa. Ai ba a banza ba ne. Ya tafi ne nuna muku cewa fa zai iya shekaru 7 nan da yake nema, ku ba shi wannan shekaru 7 ne. Idan ba ku ba shi ba kuma, duk abu zai iya faruwa. Domin shi wanda ya zo, mu ɗauki misali da shi Ciroma, domin yanzu shi ne abin misali. Ciroma ya san wane ne Paul Biya, Paul Biya ya san wane ne Issa Tchiroma.
Kar ta san kar kenan.
A sun san junansu. Shi Ciroma ya tabbatar ko da baki zai iya sa Paul Biya ya gama da Paul Biya da baki, domin yana da baki, yana da magana. Wallahi a ƙasar nan da wuya a samu ɗan siyasa mai magana irin na Ciroma. Wannan ka Allah ya bashi wannan.
Ko yana daga cikin dalilin da ya sa ya samu karbuwa cikin kankanin lokaci, saboda ba a tarihin ƙasar Kamaru ba a samu ɗan takarar da ya samu karbuwa cikin kankanin lokaci kamar Ciroma.
Ke ba ki ga lokacin da ake maganan Bamenda ba?
Idan ka duba
Wane ne ya gyara gwamnatin Paul Biya? A Issa Tchiroma ne. A lokacin yana kakakin A gwamnatin ƙasar Kamaru, ministan labaru shine yake faɗan komai. Ai shi ya gyara tafiyar da gwamnatin Paul Biya a wancan lokacin. Amma da aka cire shi, ai kin ga abin wannan ministry din ta yi shuru, saboda wanda ya ɗauka bai da magana kamar shi. Kuma kin san abin baiwa ne. Da aka zo yanzu ya tafi campaign, ya tafi yaƙi neman zaɓe can ɓangaren 'yan Ingilishi, da ya je mai nuna musu, ai akwai abin da ba a fitarwa, secret.
Akwai abin da ya sani.
Secret na gwamnati, tun da ke ka riƙe wannan wajen, ba za ka fitar da wannan secret ɗin ba, tun da ka san cewa kai ka nuna cewar gashi gashi ba za a rabu ba kuma kaza duk. Amma kin ga da ya je ya juya magana kuma ya musu magana, kuma suka yarda da shi, suka ba shi goyon baya, wanda babu wani ɗan siyasa a duniya da zai je wani waje ya musu irin wannan. Kin ga prime minister dai dan can ne, amma bai zai je musu irin wannan maganganun ba su yarda da shi. Kin ga ɗaya kenan. Paul Biya, mun san cewa ya tsufa kamar yadda kika magana, yana da shekaru, ya riƙe ƙasar Kamaru, amma har yanzu yana kwaɗayin mulki. Mu a yanda muke gani, domin inda a ce kamar yadda ake cewa waɗansu suke tafiyar da gwamnatin, da bai zai iya fitowa ya je ya ce zai yaƙi neman zaɓe ba sau ɗaya tak nan da ya fita magana ne.
Yana daga cikin dalilan da 'yan ƙasar Kamaru suke ganin cewa kowanne daga cikin 'yan takarar sun yi yaƙin neman zaɓen su a birane da dama, amma shi ya tafi birnin Garwa kaɗai ya yaƙi neman zaɓe, kuma wai a ce shi ya ci.
Mutanen RDPC ba wannan dabarar suka yi ba, ba na faɗa miki, amfani suka yi da sarakuna, iyayen al'umma Duk sarakunan Kamaru sun sani an saka su a kwakwalwan jami'ar RDPC, su ne manyan, kuma an je kuma dukkansu in dai 'yan Kamaru ba su manta ba, sun je sun miƙa wuyansu ga sakataren gwamnatin ƙasar Jamhuriyar Kamaru, shine Ferdinand Ngoh Ngoh.
na gargajiya.
Kowa a Ferdinand Ngoh Ngoh na shine ai sakataren ƙasar Kamaru a gwamnatin Paul Biya, kuma shine wanda yake na kusa da shugaban ƙasa, wanda ake cewa kamar ana ganin kamar shi za a bar ƙasa. Ba haka ba ne. Su sun yi nasu yaƙi neman zaɓen ta ƙasa ƙasa. In ke kula lokacin da Issa Tchiroma Bakary da shi da Bello Bouba suka fita, ai su ma ba su zauna ba, fita suka yi. Da suka fita daga cikin gwamnatin, sai suka ci gaba kuma da zuwa yaɗa manufofinsu kafin yaƙin neman zaɓe ya fara. Ai an bar su. Ai in a wata ƙasa ne bai za, wallahi a inda da ne a Kamaru baka isa ka fara yaƙin neman zaɓe lokaci bai ba, domin ran da ake farawa da na ake buɗewa, ran da ake kuma rufewa da na ake rufewa a ƙasar mu dai mun sani. To amma kin ga wannan daga fitansu sai suka dinga kiran mutane gidajensu, suna kira su je nan, su je nan, su je nan. Lokacin kuma da abin ya buɗu gaba ɗaya kuma sai yanzu suka bi ko ina suna ta yaɗa manufofinsu. Abin da ke son kai ki a nan shine, a gwamnatin ƙasar Kamaru ana maganar cewa Paul Biya bai ci ba ko kuma abin nan. In aka ce miki a hukumance, kamar yadda shi shugaban majalisar da ta faɗi cewan shugaba Paul Biya ya ci, wanda suka tantance suka yi komai da komai na tsarin mulkin ƙasar Kamaru, ai in ji gansu dukansu wanda kika san cewa mala'iku ne wanda suka zo, a ki kalle su, domin zuwansu wannan teburin kowa ya zo ne akan cewa ya san fa shari'a, ba wai mutane suka zo a banza ba, kuma kowane ɓangare suna ciki.
tsarin mulki
Kuma da aka zo ba da sakamakon zaɓen ɓangaren Ingilishi, ai Ingilishi aka ba aka ce ta yi. In kika kula tana magana ma tana rawa, ko ba haka ba? Mu abin da faɗa nan, abin da ya kamata a ce gwamnati ta yi da ita da ɗan adawanta, su suka san da suke jan mu. In ma suka je suka zuba mu a rami, su suka zuba mu a rami. Shi kuma Issa Tchiroma da shi da mutanensa waɗanda suke zaune a gidansa, suka kewaye gidansa cewa kar a ɗauki Issa Tchiroma. Shi ma idan Issa Tchiroma ya je ya zuba mu a rami, shi ma ya san me yasa ya je zuba mu a rami, domin dolen dole idan shashi biyu nan ba su daidaitu ba, dole za mu shiga cikin Tashin hankali.
tashin hankali.
Kuma wannan tashin hankali za mu shiga, ba wanda zai ɗauki alhakin sai waɗannan ɓangarori guda biyu, ɓangaren Issa Tchiroma da ɓangaren shi shugaban ƙasa mai ci a yanzu haka, shugaba Paul Biya. Mu dai abin da muke buƙata, abin da zan ce, waɗannan mutane guda biyu, kamar yadda duniya suke faɗa, Dole dole sai hau, in dai ta ɓaci sai hau teburin shawara a daidaita komai al'amura. Yadda nake hango Isa Ciroma, shi kuma in ba mulkin nan aka bashi ba, Za a ci kwakwa.
akwai matsala. Madalla Mama Awal Garba, kafin mu karkare shirin din, gwamnatin ƙasar Kamaru ta cafke wasu 'yan adawa waɗanda take ganin cewa sun haɗa kai da Isa Ciroma Bakari, inda suke yunkurin tayar da hankulan al'umma a ƙasar Kamaru. Daga ciki akwai Anicet Ekane, shugaban jam'iyyar Manidem, wanda ainihin suka so tsayar da madugun adawa na wancan lokacin, Maurice Kamto, takarar zaɓen shugaban ƙasa, amma kuma gwamnati bata amince da hakan ba. To ya kake ganin wannan manufa ta gwamnati ta caccafke 'yan adawa a ko yayin da suka yi yunkurin tasowa a danne su?
A kisan duk ƙasar take demokuraɗiyya, demokuraɗiyya daban-daban ne, amma demokuraɗiyya ta ƙunshi abu ɗaya, shine ba wa al'umman ƙasa 'yancin zaɓen abin da suke so, ba wa al'umman ƙasa faɗin albarkacin bakin su, kuma da su yi fishi, su na fishin su ko su na jin daɗin su ga duk abin da ya faru musu. Su waɗannan wayan da aka kama, kowa ya san su, kowa ya san su. Su 'yan abi sarki ne a sha kiɗa. Kin ga lokacin da shi Maurice Kamto yake mazaunin cewa ɗan adawa ƙasar Kamaru, kafin a cire shi, ai mutanensa ne, kuma su suka yada manufofin shi har ya samu karbuwa a ƙasar Kamaru. Amma fa ki manta, su ma suna da nasu jam'iyyu. A nasu jam'iyyun ba su yaɗa manufofinsu ba, su zama zakaru a ƙasar Kamaru ba. Yanzu da suka ga cewar tunda yake ga wanda ba a zata ba zai iya sa wa gwamnati yatsa idanu ba, shine Isa Ciroma, wanda kowa ya mamakin shi, kamar yadda ka faɗa su, kowa ya mamakin shi. Me yasa suka ake mamakin shi? Akan cewa Isa Ciroma Bakari ba ana ganin cewa yana da ladabi da biyayya, amma kuma a wannan karan sai ya zama cewa fa baya kallon kowa da gashi a ƙasar Kamaru. Sai suka biyo bayan shi, biyo bayan shi suka yi, kuma sai suka ziga yan uwansu, sai suka fita daga bayan a jam'iyyar mai mulkin ƙasar Kamaru, RDPC. Shi kuma Maurice Kamto sai yayi lamfa, domin mun ga wani gwamnati da aka ce ana ganin kamar shi ne ma zai iya zama prime minister.
Wannan bai tabbata ba.
A bai tabbata wannan, wanda suka yi ne a gida.
Labarin social media.
A gida suka yi abinsu, mu ba za mu tabbatar da wannan ba. Amma in kika kula, aka ce wato duk abin da aka yi ka hango, wato ka zama mai hangen nan, ka hango gaba.
Nesa.
Mai tafiya yana kallon nan zai iya faɗa rami, amma wanda yake hango nesa ba zai faɗa rami ba. In kika kula har yanzu, wato baki samu cikakken bayanin da shi Maurice Kamto yi ba tun da aka yi wannan abin. Shi dai ya yi shiru, ya riga ya san me ya binne a ƙarƙashin ƙasa, ya san kuma me zai iya faruwa da lokacin shi.
Ko kuma dai kawai gwamnati ta riga ta gama da shi.
A ba gama da shi ba, ai dan siyasa dan siyasa ne, kuma yana da magoya baya. Ya fi Isa ai duk wanda nake gani, wa'annan mutanen shi ne.
Daga ciki.
Mutanen shi ne kashi 70 cikin 100 wa mutanen Kamto ne wanda suke bin Ciroma nan, musamman a kudancin ƙasar Kamaru. A arewaci bai da mutane, amma a kudancin nan mutanen shi ne. Da sun ga cewa ba a yi da su ba, tunda an cire shi, an nemo laifin shi an saka, kuma laifin da shi ne rubuta da hannunsa, an ce wannan ya gama da shi, shi ne suka yi. To mu kuma tun daga wannan ya fito kuma, don ai suna cewa da ɗan ƙaramin menene suke faɗa ne, da babban menene ne, akwai ɗan wani da abin da suka yi wanda ni ba zan iya faɗa ba domin kada ke zama yawa yawa, kin gane ko? Yawa, suka ce gwamma dai wannan, wato da ɗan da baki da baki kirin gwamma ɗan baki, ko ba haka ba? Yawa, to na juya Hausa kenan, kin gane ba? Shi sa duk suka dawo, suka zo suka bi wannan cewa to yanzu mu ma za mu goya wannan baya, kuma sun goya mishi, suna a yaƙin neman zaɓe ka a zahiri. To sai dai matsalan suna da makami na zaɓen, shine katin zaɓe. Duk waɗannan mutanen matsalan kenan. Na biyu, abin da ke so na faɗa a nan, shi su 'yan adawa da kika ce an kama su, dole ne a sai da haida haka, domin dama to ana neman mai gidansu ba a same shi ba, an je an cika gidan shi, kuma gwamnati na warke tana tausayi cewar kar ta zo ta kashe mutane kafin a ɗauke shi. Shi sa aka fara kamo su na gefen, yanzu a fara kai su a je a gurfa da su, a je a kai su gidan gyara halinka tukuna, a san yadda za a yi, watakila Watakila fa, don ban ce watakila za su iya kama shi ba ko kuma ba su iya kama shi ba, watakila kafin a kawo shi wancan ne. Duk da cewa 'yan garinsa sun yi katutu, sun zauna a kofan gidansa cewan fa sai dai to, amma an ce kula a inda matsala yake, wa yake ba su abinci? Domin in kuna zaune yau da gobe, dole za ka ci abinci, dole za ka sha ruwa. To ba ki ga cewan abincin gidan Ciroma zai iya karewa ba, ko da ana kawo masa tanti, abinan in ce tili-tilin abinci?
To a ka duba mazauna garin ne kuma mazauna wannan yankin ne, watakila kowa daga
Gwamnati fa, gwamnati na da idanu ta ko'ina. Kar ki manta cewa fa akwai gwamnan garin, akwai kuma shugaban sojoji a garin, akwai kuma shugaban ƙananan hukumomi na wannan jihar, duka a nan suke. Kar ki manta duk gwamnatin gaba ɗaya na Paul Biya ne. Kuma a cikin waɗanda suke zaune a kofan gidan Issa Tchiroma, kar ki manta fa, wallahi akwai 'yan sandan ciki. Ai su ma zo su zauna, ai kuna zagi, suna zagi. Wannan tilas ne. Wanda ba su da bindiga, ba su da komai, su suna zaune ne suna jin abin da kuke faɗa kuma suna aika rahotanni. Abin da mutane ba su fahimta ba, ko zanga-zangan da ake, karki manta akwai suna nan, mu je mu yi, sai su haɗa ku tafi, kuma suna yaren ku, kuna yaren su, mu je gida, kuna ana ritsa ku, su za su fara kamo ku, suna miƙawa, suna kamo ku, suna sai su zame jikin su tafi, sai su shiga waɗansu na waɗansu ma. Shi yasa duk abin da za a yi, ɗan siyasa ɗan siyasa ne. Siyasa ita ke rikita duniya, siyasa ita ke gyara duniya. Ni ina faɗa miki, waɗanda aka je aka kanna, za su ranga da kuɗin su fa. Don wannan gwamnati in dai suka rantse, in suka rantse, to fa ina ga za a bar baya da kura.
To madalla Mama Garba, masu kallo da sauraro, kun ji da muka tattauna dangane da halin da ƙasar Kamaru take ciki a yanzu, biyo bayan zanga-zangan da ta barke na kin jinin, ko in ce rashin amincewa da sakamakon zaben shugaban ƙasar da aka sanar da shugaba Paul Biya ya lashe. Shugaban da wanda ya lashe ya kwashe shekaru 43 yana jan ragamar mulkin ƙasar Kamaru, ya sake samun wani wa'adi na shekaru 7, inda zai kasance kenan ya zai ja ragamar mulkin ƙasar Kamaru na shekaru 50 cip cip. Gaskiya ma, wato masu kallo da sauraro, mu dai fatan mu a yi zaman lafiya. Kamar yadda kuka sani ko kamar yadda kuka ji daga cikin bayanan da muka yi, kayayyakin masarufi sun yi tashin gauron zabi, wanda kuma gaskiya ba haka aka so ba, saboda idan aka ci gaba da kasancewa a cikin wannan yanayin, talaka shine zai ɗanɗana kudarsa, shine zai ji a jikinsa. Da haka muke cewa ku ci gaba da kasancewa tare da Bakandamiya TV.
Amma Fatima Hassan, zan ɗan miki wani bayani ɗan kaɗan kafin mu yi sallama. Kisan da yake yanzu al'amura sun ɗan sassautu kaɗan watakila.
Allah ya sa ba lamfa bane.
A mu a wajen mu sun sassautu. Ni na jan kunnen yan arewa, dama can ya arewan take, ballatana kuma yanzu kar fishin su ya kai har su sake lalata kuma arewan gaba ɗaya, domin dama an basu a baya. Yanzu kuma in suka ce za su ci gaba ne, za a sake maimakon shekaru 43 baya, yanzu kuma sai an sake wani shekaru 50 ɗin nan gaba kuma.
Allah ya kiyaye.
To ai kin ga abin ya yawa. Saboda haka ni ina jan hankalin al'ummar mu a kar a yi amfani da wata dama da ake cewa wai
A rungumi kaddara a zauna lafiya ko?
Ita musulunci gaba ɗaya ta rungumi zaman lafiya. Ko da an cuce mu, mu bar Allah al'amarin, wallahi Allah zai mana gyara.
To madalla. Masu kallo, a nan za mu kawo ƙarshen shirin kamar yadda na fara rufewa. Ni Fatima Hassan nake cewa ku ci gaba da bibiyar Bakandamiya TV haske al'umma domin sanin me duniya take ciki. Za ku iya kallon mu kai tsaye akan website ɗinmu na bkmhausa.com ko kuma akan shafukan mu na sada zumunta, musamman ma Facebook da TikTok, Bakandamiya TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum.
Ƙabilar Hausa, ƙabila mai tarihi. Mun yi alfahar domin Hausa ta zaga ko'ina. Dole mu yo san barka domin Hausa ta ɗara dukkanin